أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yauwa, muna muku maraba. Karatunmu na yau za mu tashi a matsala ta 16, attabi'u lil ja'ir, ƙarƙashin safar. Haka ne? To, a yau haihuwar Imam Bakir, 1 ga watan Rajab. Muna taya ku murna. Gobe haihuwar Imam Hadi, 2 ga Rajab. Akwai munasabat daban-daban wannan wata, su haihuwar Amirul Mu'minin, su mab'as. Da kuma muna daɗa jawo hankalin mu'minai a yi addu'a saboda a samu zaman lafiya dangane da wannan matsala da ta bujiro tsakanin Malam Sarki da sauran malamai da kuma gwamnatin Kano. A baya can mun yi kira ga duk ɓangarorin cewa dai a duba yadda za a yi maslaha. Yanzu ma dai muna kira ga maslaha. Tas'idi babu amfani a ciki, zai haifar da rashin zaman lafiya ne a Kano ɗin. Dukkanin su hadafin su ya zamanta yadda za a cimma maslaha, a sami zaman lafiya. Wato Arewa an jibge mu sosai, matsalolin mu sun yi yawa, bai kamata mu ƙara wa kanmu matsaloli ba. Muna fatan insha Allah za a cimma maslaha, tare da godiya ga gwamnati da suka yi kira ga muƙabala, da shi Malam Sarki da ya amshi umarnin kotu cikin lumana. Muna godiya duk ɓangarorin da suke ba da shawara domin a cimma maslaha. Allah kuma ya taimake mu. Mu ci gaba da addu'a insha Allah. To, a nan yake ce attabi'u lil ja'ir, matsala ta 16. Attabi'u lil ja'ir yuqassir in kana majburan fi safarihi aw kana qasduhu daf'a mazlamatin wa nahwi min al-agrad as-sahiha. Wa amma in kana min qasdihi i'anatuhu fi jawrihi aw kana mutaba'atuhu lahu mu'adidatan lahu fi jihati zulmi aw taqwiyatan li shawkatihi ma'a kawni taqwiyatiha muharramatan wajaba alayhi tamam. Attabi'u lil ja'ir, wanda yake bin azzalumi a wata tafiya da azzalumin zai. Dama tawabi muna da kaman matayenmu in za mu yi tafiya, kaga inda za ka ai suna tare da kai, ƴaƴayenmu in za mu yi tafiya. To wannan shi ake kira tabi. To wannan kuma yana tare da azzalumi ne za su yi tafiya. Kaddara yana tare da wani ɗan kwanta-kwanta misali, ko yana tare da wani ma'aikaci, amma a ma'aikatar zalunci yake, ko ya fita ne domin ya je ya zalunci. To shi tabi ɗin ya zai, wato shi wanda ke bin wannan ofisa ya zai, shi ne attabi'u lil ja'ir yuqassir. Mai bin wannan babba ɗin ya yi ƙasaru, shi mai bi ya yi ƙasaru, tunda ana maganar safarul ma'asiya ba. To ya yi ƙasaru ko da kuwa yana tare da azzalumi ne, in kana majburan fi safari, idan an tilasta masa tafiya ɗin ne, ya bi wannan azzalumi a tafiya. Aw kana qasduhu daf'a mazlama, ko kuma a yayi nufin zai bi shi ne domin ya tunkuɗe wani zalunci da za a yi. Wato shi bai tare da mutum, amma kuma in ya biyo shi zai iya rage fitina, zai iya rage kaifin zalunci. Aw kana qasduhu daf'a mazlamatin, ya je ne da nufin tunkuɗe wani zalunci, wa nahwihi, da makamancinsa, min al-agradi sahiha, na daga manufofi wayanda suke ingantattu na alaka da azzalumi, domin ba a rufe shafin gaba ɗaya ba. Can wajen amr bil ma'ruf za ka ga Imam ya fassale su. To idan akwai wata manufa ingantatta, to babu laifi ya yi ƙasar.
Wa amma in kana min qasdi i'anatuhu, nan kuma idan manufar shi tabi ɗin shine i'anatu zalim, ya taimaki azzalimi, ya taimaki ja'irin fi jaurihi, a zaluncin da zai je a can, zai je ya ƙwace kaya ne, zai je fashi ne, zai je kwanta kwanta, zai je karɓi kuɗaɗen da ba nasu ba. In kana min qasdi i'anatuhu fi jawrihi aw kana mutaba'atuhu lahu mu'adidan lahu, ko kuma a'a, bin azalimin mu'adid ne, ta'ayidi ne, taimakawa ne gare shi fi jihati zulmihi, domin ya samu aiwatar da zalunci. Wato da wannan tabi ɗin za a haɗa a cimma manufa ɗin. Amma inda zalimin ne shi kaɗai, la'alla talakawan ba za su sallama masa gaba ɗaya ba. To sai aka ɗauko wannan domin ya zamanto ya yi tarayya da zalimin wajen cimma buƙatar karɓo mazlama, karɓo kuɗin zalunci. To idan wannan ne, aw kana mutaba'atuhu lahu mu'adida la, bin sa ne domin a karfafe shi fi jihati zulmi, a zaluncin da zai, aw taqwiyatan li shaukatihi, ko kuma a dafa masa a mene, ƙarin ƙarfinsa, ƙarin tasirinsa, shine shauka, ƙarin isar da abin da yake so ya isar. Aka misalta shi da kaya. So idan ɗayan waɗannan ne, a ƙarfafe shi ko kuma a yi ta'ayyidinsa, ma'a kauni taqwiyatiha muharram, tare da cewa irin wannan ƙarfafa azzalumi ɗin abu ne wanda shari'a ta haramta, to wajaba alaihi tamam, a wannan yanayi zai mene, zai cika sallah. Mas'ala: law kanat ghayatu safar ta'a wa yatba'uha da'il ma'siyah بحيث ينسب السفر إلى الطاعة يقصر. وأما في غير ذلك مما كانت الغاية معصية يتبعها داعي الطاعة أو كان الداعيان مشتركين بحيث لولا اجتماعهما لم يسافر أو مستقلين فيتم، لكن لا ينبغي ترك الاحتياط بالجمع في غير الصورة الأولى، أي تبعية داعي الطاعة، فإنه يتم بلا إشكال. Yace law kanat ghayatu safar ta'a, hadafinsa biyayya ne, hadafinsa sada zumunci ne, kaga niyya ce mai kyau. Hadafinsa iyadatul marid ne, wani mara lafiya ne a gari kaza, zan je in duba shi, kaga wannan niyya ce mai kyau. Hadafinsa gaida wayanda suka dawo daga hajji ne misali, hadafi ne mai kyau. A taro ne zai je na maulidi, kaga hadafi ne mai kyau. To kanat gayatu safar ta, hadafi din biyayya ga Allah, sai dai wa yatba'uha da'il ma'siya, amma akwai da'i ma'siya, wato wata niyya kuma ta sabo a wannan tafiya. Za mu je maulidi ne, amma zai ɗan kauce hanya misali, ya zalunci wasu, ko ya ciri masaran wani ba da haƙƙi ba, ko ya ciri mangoron wani ba da haƙƙi ba. Ce a wannan gari za mu ai akwai abu kaza da kaza a hanya, ya san yanayin gari, lokaci ya yi da za a yi girbi ko wani abu, ya ce zai ɗan ciri na tumu in dai gero ne, in kuma gashi ne, in dai masara ne misali. Wa yatba'uha da'il ma'siya, ainihin hadafin maulidi ne ko wani abu na halas, amma sai ya hada da wata niyya ta sabo, da hais yunsabu safar ila ta'a, amma dai asalin tafiya din za a jingine shi ne ga mene? Ga biyayya, ta'a wa Allah. To a wannan me hukunci? Yukassir, tunda babban hadafin ta'a ne, yukassir. Wa ma fi ghairi zalik, a wani wannan fa, Mimma kanat al-ghaya ma'siya, a shi hadafinsa tun farkon sabon Allah ne. Za su je ne su yi mene, su yi fashi, za su je ne su sace dabbobin wasu. To sannan a tare da wannan ma'asiya din yatba'uha da'i ta'a, amma akwai a hanya zai biya ya gaisa da wasu, ya sada zumunci, yana da wata niyya ta mene, ta ta'a. Amma asalin fita din dan me aka fita? Ma'asiya. To wannan ɗaya kenan. Aw kana da'iyani mushtarikain, ko kuma a'a, niyya biyun duka. Da'i shine ba'is, wato wannan abin da ka kudurce a cikin zuciyanka wanda ya ije ka zuwa ga aikata abin shayi kira da'i. Ko kuma a'a, niyya biyun duka tarayya suka yi, wato sai da aka haɗa wannan da kuma zumuncin kafin ya baro gida ya ce bari ya fito. Sai da ya haɗa cewa zai je ya fashi, sannan ga kuma zumunci. Wato fashi shi kaɗai bai ije shi ba, bai harzuka shi daga gida ba. Zumunci shi kaɗai shi ma bai harzuka shi daga gida, sai da suka haɗu biyu. Ga shi zai je ya sata ko zai sata dabbobi, ga kuma zumunci. أو كان الداعيان مشتركين بحيث لولا اجتماعهما لم يسافر. Da ba don biyun sun haɗe sun daidaita ba, da bai tafiya ba. Aw mustaqillain, ko kuma a kowane ɗaya daga cikin wannan biyun ya isa ya harzuka shi, satar dabbobi ko kuma mene, zumunci. Ta wannan yanayi fayutim, ba ƙasar, shi ma safarul ma'asiya ne, ba ƙasar. Lakin la yanbaghi tarkul ihtiyat, ya ce amma bai kamata ya bar ihtiyat ba, bil jam', ya haɗa biyun da kasaru da cika sallah, fi gairi surar ula, kuma bayan sura ta farko, ai tabaiyat da'i ta'a, wanda ya zamanto da'i ta'a taba'iya ne, fa innahu yutimmu bila ishkal. Nan ba maganar abun nan ishkali, ya cika sallar sa kawai. In dai ta'a shine ƙarami a cikin kasadi ɗin, to ka cika sallarka. Masala: law kana ibtida'u safarihi ta'a thumma qasada al-ma'siya bih fil athna, فمع تلبسه بالسير مع قصدها انقطع ترخصه، وإن كان قد قطع مسافات، ولا تجب إعادة ما صلاه قصرا. ومع عدم تلبسه به فالأوجه عدم انقطاعه، والأحوط الجمع ما لم يتلبس به. ثم لو عاد إلى قصد الطاعة بعد ضربه في الأرض، فإن كان الباقي مسافة ولو ملفقة، بأن كان الذهاب إلى المقصد أربعة أو أزيد، يجب عليه القصر أيضا. وكذا لو لم يكن الباقي مسافة، لكن المجموع، ko kuma لكن مجموع ما مضى مع ما بقي بعد طرح ما تخلل في البين من المصاحب للمعصية كان بقدر المسافة، لكن في هذه الصورة الأحوط الأولى ضم التمام أيضا. ولو لم يكن المجموع مسافة إلا بضم ما تخلل من المصاحب للمعصية، فوجوب التمام لا يخلو من قوة، والأحوط الجمع. إن كان ابتداء سفره معصية ثم عدل إلى الطاعة يقصر إن كان الباقي مسافة ولو ملفقة، وإلا فالأحوط الجمع، وإن كان البقاء على التمام لا يخلو من قوة. لو كان ابتداء سفره طاعة, farkon tafiyarsa, lokacin da ya fara tafiya, manufarsa ta'a ne, biyayya ne, tafiya ce wacce ba ta ma'asiya ba. Thumma qasada al-ma'siya bihi, sai kuwa wasu suka zuga shi, kowa ya aka yi masa ko mene, sai kawai ya canza niyyarsa. Da ta'a ne, ta yanzu kuma an samu inda za a je a saɓi Allah. Qasada al-ma'siya fil athna, cikin tafiya, Ya zai kuma talabbusihi bisayr, matuƙar dai ya yi niyya ɗin kuma ya ci gaba da tafiya, ba wai ya da zango a wani guri ba ne, a'a, ya yi niyya kuma ya ci gaba da tafiya. Ma talabbusihi bisayr ma qasdiha, bayan kuma ya yi niyyar mene ma'asiya shine ha in qata tarakhusu, wannan sauƙin ƙasar yanzu babu shi, tunda ya canza niyya daga ta'a ya dawo ma'asiya, to yanzu an samu safarul ma'asiya, a safarul ma'asiya babu ƙasaru. Na haka ya ce in kata tarakhusu ko tarakhusu, to yanzu babu sauƙi, rangwamen da aka yi masa na ƙasaru babu. Wayan kana karkata masafat, ko da kuwa ya yi nisa a tafiya ɗin, to daga inda ya wannan niyya ɗin to yanzu babu ƙasaru. To sallolin da ya a baya ya sake su, wala tajib i'adatu ma sallahu kasra. A yanzu tunda lokacin da kai su ai da niyya ce ta ta'a, to yanzu ba sai ka sake su ba. To wannan kenan yayi niyya kuma ya ci gaba da tafiya. Wa ma adami talabbusihi bihi, yani bisayr, da ya niyyar ma'asiya din sai ya zama ya da zango a wani guri, bai ci gaba da tafiya ba. Fal auja adama inqita'ihi, to nan ma ya ce a wata fuska din menene kasarin bai yanke ba tukuna, tarakhus din bai yanke ba tukuna. Wal ahwat aljam malami, amma ya tiya shi ne ya mene ya jami malam ya talabbas bi mene bisayr, inda bai ci gaba tafiyan ba, amma dai ihtiyat ya yi jami. To bayan ya ɓata niyyarsa ta farko ta ta'a, thumma law ahda ila qasdi ta'a, sai kuma ko wani ne ya masa wa'azi, wacce ya yi masa zuga ya je ya saɓi Allah, wani kuma ya bugo masa ya yi masa wa'azi, sai ya ƙara canza wancan niyyar ma sai ya dawo niyyar ta yaya? Thumma law ada ila qasdi ta'a ba'da darbihi fil ard, bayan ya yi tafiya, darb fil ard yani sayr, bayan ya yi tafiya. Fa in kana al baqi, to me ya rage a tafiyar yanzu? Ya kai masafa na ƙasar. Fa in kana al baqi masafa walau mulaffaka, ko da da abin da ya gabaci niyyar ma'asiya da kuma abin da ya rage shine mulaffaka nan. Bi an kana dhihab ila al maqsad, ƙarashe tafiya din arba aw aziyat, ta nan kaga ya kai masafa. Yajib alaihi qasru aida, zai yi ƙasar. Wa kaza lam yakun al baqi masafa, to ga wata sura ɗin, abin da ya rage a tafiyan bai kai ƙasar ba, bai kai fagen ƙasar ba, ya zai? Lakin majmu'u ma maza ma baqiya, sai dai abin da ya yi na lokacin ta'a, tafiyar da ya yi na lokacin ta'a, kilomita da ya yi lokacin yana da kyakkyawan niyya, ma'ama baqiya, tare da abin da ya rage na ƙarashe sun kai ba da tarhi ma ta khallala fil bayn, bayan ya sarayar da dan wannan mudda na mene na ma'asiya din, shine ma takhallala fil bayn min al musahib lil ma'siya, wannan da ya zamanto yana tare da ma'asiya, dan wannan tafiya da ya a lokacin ya ɓata niyya, to wannan fa ba zai lissafin sa a ciki ba, shine tarhihi, ya sarayar da shi, ya yi jifa da wannan masafa ɗin, ba zai lissafa a ciki ba. To sai ya zamanto majmu ɗin ma tarhil mutakhallil ɗin sun zamanto masafa, to shikenan ba matsala. Shine ce in aka haɗa waccan na farkon da ƙarashe ɗin sun kai bi ƙadar masafa, to shikenan. Lakin fi hadhihi sura, amma a wannan yanayin ma, al-ahwat al-aula, ihtiyat da yafi don mutamam aidan, ya haɗa da cika sallah. Wannan kenan majmu ya kai masafa. To in bai kai ba fa? Wala lam yakun al majmu masafa illa bi dhammi ma takhallala min al musab al ma'siyah. Majmu din duka biyu ba su kai ba, sai ya haɗa da ɗan wannan tazara na mene na ɓata niyya ɗin.
To yaya? لو لم يكن المجموع مسافة إلا بضم ما تخلل من المصاحب للمعصية فوجوب التمام لا يخلو من قوة. Nan kan ya cika sallarsa. Wal ahwat al jam' ihtiyat istihbabi ya yi jam'i. To ya gama wannan babi, zai buɗe wani. Wa in kana ibtida'u safarihi ma'siya, tun niyyar farko sai zamanto da ma'asiya ya fara tafiya. Kaga wannan ba mene? Ba ruksa, babu kasaru. To an gane wannan. To sai ya canza niyya. Law kana ibtida'u safari ma'asiya thumma adala ila ta'a, to sai ya tuba, sai ake masa nasiha. To yaya? Ko ta waya ko ta wata hanya, ya ce yukassir, tunda ya tuba ya canza niyya zai ƙasar. Amma ga bayani: in kana albaqi masafa walau mulaffaka, idan raguwa din ya kai masafa ko da kuwa mulaffaka ne. Menene mulaffaka anan? Wato ya kai rabin masafa, ta yadda da tafiya da dawowa zai zama mene? Masafa. Shi ne ma'anar mulaffaka nan. Ba wai sai ya koma baya ba, tunda na bayan dama niyyarsa tun farko ba ta da kyau. Wa illa, idan baki bai kai masafa, wato bai kai rabin abin nan ƙasar ba, fal ahwat aljama, ya yi jami, ya cika ya yi ƙasar. In kana albaka ala tamam la yakhlu min quwwa, ko da yake ba sai ya yi jam'in ba, ya ci gaba da cika sallarsa kawai. Mas'ala: لو كان ابتداء سفره معصية فنوى الصوم ثم عدل إلى الطاعة، فإن كان قبل الزوال وجب الإفطار إن كان الباقي مسافة ولو ملفقة، وإلا صح صومه، وإن كان بعده لا يبعد الصحة، لكن الأحوط الإتمام ثم القضاء. ولو كان ابتداؤه طاعة ثم عدل إلى المعصية في الأثناء، فإن كان بعد تناول المفطر أو بعد الزوال لم يصح منه الصوم، وإن كان قبلهما فصحته محل تأمل، فلا يترك الاحتياط بالصوم والقضاء. Nan kuma dangane da azumi a tafiya, mu imamiya wajibi ne inda tafiyar ka ta kai masafa, ba mene magana cewa kai azumi a tafiya, sai dai wanda aka yi togiya kamar direbobi. Kaga shi ba ranar da za a ce to yanzu kuma ya zo shi ba direba ba ne, a irin su za su yi azumin su ta halin tafiya. Amma sauran mutane da ba a toge su ba, ba magana cewa ka haɗa azumi tare da tafiya. To nan yana so yi magana dangane da azumi a halin tafiya. Law kana ibtida'u safari ma'siya, tafiyansa tun farko ta ma'asiya ce, don haka babu mene? Babu rangwame. Fa nawa sawm, sai niyan azumi, thumma adala ila ta'a, sai tuba, ya canza niyyar ma'asiya din ya dawo ta'a. To tun da ya dawo ta'a yana so ya yi ƙasar da sauransu, to hukuncin azumi zai biyo shi shi ma. Fa in kana qabla zawal wajaba al-iftar, tunda babu azumi a halin tafiya, to in dai qabla zawal ne, saboda lokacin akwai mene? Damar tasihun niyya ko tajdidun niyya. Matsawar zawali bai yi ba, to za ka iya niyya a wajibi, a azumin wajibi. To tunda ya gyara niyyarsa ya tuba, to a nan me zai yi? Ya sha ruwa. Wajaba al-iftar in kana al-baqi masafa wala mulafaka, matsawar abin da ya rage din zai kai masafa, ko da kuwa talfiki ne, wato yana sama da rabi ko ya kai rabi. Wa illa, idan bayan zawali ne fa, tunda kabla zawali ya ce ya sha ruwa, wajabal iftar. Wa illa, to ba kabla zawali ba ne, wato lokacin tajdidin niyya ya riga ya wuce, to ya hukuncinsa? Sahha sawmuhu, azumin yayi. Wa in kana ba'dahu la yab'udu sihha, A bayansa ya ce la ya kudu siha, bayan zawali ya canza niyya ɗin, la ya kudu siha. Ko kuma wa illa na farko ya zamanto in kana albaqi masafa. To shikenan ya ce azumin sa ba laifi, la tabudu siha, lakin al ahwat al itmam thumma al qada. Ya ihtiyat, ya cika ya azumi ɗin, shine itmam thumma al qada, sannan ya sake. Inda na farilla ne to zai sake, na nafila ne shi. Walau kana ibtida'uhu ta'a thumma adala. Har yanzu dai a halin tafiya ibtida'u din ta'a ne, ya niyyarsa mai kyau, sai zamanto babu azumi a ibtida tunda ta'a ne. Thumma adala ila al-ma'siyah fil athna, sai canza niyya daga da'a biyayya Allah ta'ala ya koma sabo. Yaushe ne? In kana ba da tanawulul mufattir, tunda mai ta'a dama babu azumi, sai ya riga ya ci abinci sai kuma ya canza niyyarsa ta dawo ma'asiya. To yaushe ne? Ya ce idan bayan ya ci wani abu ne, shine mufattir, ya ci abin da zai karya masa azumi ne, aw ba'da zawal, ko bayan zawali, lam yasihha minhu as-sawm. Tunda ka ci wani abu ai shikenan, kuma bayan zawali ne lokacin tajdidin niyya din yanzu babu, to ba azumi. Wa in kana qablahuma, bai ci ba kuma zawali bai ba, fa sihhatuhu mahallu ta'ammulin, nan ma dai akwai matsala. Fala yatruku al-ihtiyat bis-sawm wal qada, ko da ya azumi din ya sake. Matsala: الراجع من سفر المعصية. Mutumin da bari mu karanta duka. الراجع من سفر المعصية إن كان بعد التوبة أو بعد عروض ما يخرج العود عن جزئية سفر المعصية، كما لو كان محركه للرجوع غاية أخرى مستقلة لا الرجوع إلى وطنه، يقصر، وإلا فلا يكون وجوب التمام عليه، والأحوط الجمع. الراجع من سفر المعصية، يعني ya je shi ya yi kwanta-kwanta, ya je shi ya saci dabba, ko ya je shi dai da niyyar saɓo, to ya kamo hanya yanzu zai dawo. A hanyar dawowa fa da wace niyya ce? Da wacce niyyar farko ko ya canza? Arraji min safaril ma'asi, mutum da yake dawa daga tafiya ta saɓo, in kana ba'da tauba, to ya tuba, aw ba'da urudi ma yukhrij al-aud an juz'iyyati safar al-ma'asi, ko ya zama ya tuba ko kuma a'a wani abu ne ya bijiro, shine urud. Menene wannan abin da ya bijiro masa? Ma yukhrij al-aud an juz'iyyati safar al-ma'asi, wanda gaba ɗaya ya canza wannan tafiya ɗin daga ta farko, daga fuskar ta farko. Juz'iyyati safar al-ma'asi, wato dawowansa bai zama juzu'i na waccan tafiya ta farko ba, wani abu ne gaba ɗaya ije shi, ya ingiza shi daga can ya ce bari ya dawo gida. Ko waya aka yi wa masa na wani abu mai tashin hankali ya ga cewa to bari ya dawo gida. To ga misali, kama law kana muharriku lirruju ghaya ukhra, abin da ya harraka shi, ya harzuka shi domin ya dawo, ghaya ukhra, wani hadafi ne daban, mustaqilla, mai zaman kai, ba wai ya haɗu da hadafin farko na baro gida ba, a yanzu wani abu ne daban. Menene ƙarin bayanin mustaqilla? Larruju ila watanihi, shi ba kaɗai kasadin komawa gida ba ne ya sa ya taso a wannan dawowa ɗin, a akwai wata niyya sabuwa. To menene amsa? Yukassir, ya tuba ko kuma tafiyar ba ta zama ta shafi ta farko ba, yukassir. Wa illa, in ko ba wannan ba, fala ya wujubu tamam, ya cika sallah. Wal ahwatul jam, ihtiyat ya hada. Masala: yulhaq bi safar al ma'siya as-safar lis-sayd lahwa kama yasta'milu abna'u ad-dunya, wa amma in kana lil quti yuqassir, wa kadha إذا كان للتجارة بالنسبة إلى الإفطار. وأما بالنسبة إلى الصلاة ففيه إشكال، والأحوط الجمع، ولا يلحق به السفر بقصد مجرد التنزه، فلا يوجب ذلك التمام. Nan yake ce yulhaq bi safaril ma'asi, ana riskarwa ga tafiyar da mutum ya dan sabon Allah, ana riskar da wannan gare shi. As-safar lissaidi lahwa, tafiya domin farauta, amma na lahau, don jin daɗi kawai. Kama yasta'milu abna'ud duniya, kamar yadda 'yan duniya suke, wato su shiga daji su ta kashe dabbobi kawai, ai ta harbe su. Shi ba ya yi don abinci ba ne ko ya ɗau dabba, a'a, bari ya ga yadda ake kashe abu mai rai. So wannan ya kira su abna'ud duniya. To idan irin wannan ne, to yulhaq bi safaril ma'asiya. Safar lissaid ba, said lahawi, farauta amma na abin nan wasa, to nan ba za ka yi ƙasar ba. Su wane ne ke yin sai ya ce abna'ud duniya. To wanda ba mu zama abna'ud duniya ba, mu me muke? Amma in kana lil qut yuqassir, saboda abinci. Talaka ne zai je harbo gada, ya harbo kaza, ya harbo kaza, ya zo ya sayar, ya samu abin rayuwa. To shine lil qut, saboda abinci. To shi ba dan duniya ba ne, ba don wasa ba ne ya je, ba dan nishaɗi ba ne, ya je don neman abinci ne. Wa amma in kana lil qut yuqassir, to wanda zai tafiya saboda, wanda zai farauta saboda cin abinci zai ƙasar. Wa kaza idza kana lit tijara, wanda zai tafiya shi ma saboda tijara, zai yi kasaru a tafiyar farko. So nan an bar abin a dunkule ne. Tafiya domin tijara idan ta farko ne, lokacin baka zamanto ya ɗaukan maka sifar a sayar fi menene, bai zamanto ya ɗauko sifar cewa aikinka a cikin abin nan tafiya ba ne. Saboda yanzu na fara tijara ɗin, bai sifa ɗin ba ta kama ni ba tukuna. Zuwa tafiyar farko za ka yi mene ƙasar, amma daga inda ya zamanto tafiya ta biyu, ta uku, to shi kenan. Don haka a nan yake cewa kaza idza kana littijara, shi ma kana da halasci a nan min nisba ila al-iftar, inda ya tafiya farko ne za ka sha ruwa. Amma daga inda ya zamanto ka ɗau sifa ta cewa menene aikinka na cikin tafiya, to babu magana shan ruwa. Wa amma bin nisba ila salat fa fi ishkal. Nan Imam yake cewa a tafiyar ma dai tajiri akwai ishkal, wal ahwat al jam. Duk da dai tafiya ta farko ne, amma al ahwatul jam, ya haɗa biyu, ya ƙasar ya cika sallah. Wala yulhaqu bihi bi safar al ma'asi as-safar bi qasdi mujarrad tanazzuh. Wani lokaci akan fita da yara, suna kiransu urdu, domin a kai su wani guri a hutu, yawon buɗe ido. Fala yujibu zalika at-tamam. Wannan bai zamanto na sabon Allah ba. Buɗe ido ne da canjin yanayi, saboda a rage wa yara dagat, a rage musu kuncin abun nan karatuka da suka daɗe suna yi, yanzu bari a kai su wani guri wanda ya sha bamban da makaranta. To ana yin wannan a wasu ƙasashe ɗin, ko irin wanda muke ci IBC misali. To ka kai su wani wuri ko wani game reserve wurin dabbobi su kalla. So wannan bai zama safarul ma'asiya ba, ba za a hana ƙasar ba. Mu ƙara. Sadisuha, akwai lokaci. An la yakuna min allazina buyutuhum ma'ahum ka ba'di ahali al-bawadi allazina yaduruna fil barari wa yanzilun fi mahalli al-ma wal ushb wal kala ولم يتخذوا مقرا معينا. ومن هذا القبيل الملاحون وأصحاب السفن الذين كانت منازلهم فيها معهم، فيجب على أمثال هؤلاء التمام في سيرهم المخصوص. نعم، لو سافروا لمقصد آخر من حج أو زيارة ونحوهما، Qassaru ka ghairihim. ولو سار أحدهم لاختيار منزل مخصوص أو لطلب محل الماء والعشب مثلا، وكان يبلغ مسافة، ففي وجوب القصر أو التمام عليه إشكال، فلا يترك الاحتياط بالجمع. Abu na shida cikin sharuɗan ƙasar, an la yakuna min allazina buyutuhum, kar ya zamanto irin wanda yake tafiya tare da gidansa, iyalinsa, kamar dai irin masu kiwo. Ya kawo misalin wasu ma Fulani da ake rigima da su yanzu a wasu gurare, aka jingine musu mene sace-sace. To sana'a ce ta samar da dabbobin da muke buƙata. An daɗe a shekaru aru-aru ana wannan sana'a ɗin, amma yanzu matsaloli sun shigo za su ɓata sana'a ɗin. Daidai masu ba da shawarwari ana nan ana ta ba da shawara zama an samu wurin, an samar da wurin kiwo tabbatacce. Ta yake ce an la yakuna min allazina buyutuhum ma'ahum, wanda zai yi ƙasar kar ya zamanto gidansa na tare da shi, kar ya zamanto iyalinsa na tare, komai da komai ɗinsa na tare da shi. Ka ba da ahlil bawadi, kaman wasu mutanen ƙauyuka, allazina yaduruna fil barari, masu tafiya a sahara, masu tafiya a hamada, wa yanziluna fi mahallil ma, in suka samu gurin ruwa ya su sauka saboda dabbobin su su sha su masu amfani. Wal ushub, gurin ciyawa, wal kala, wurin bishiyoyi, ƙananun bishiyoyi da suke ci, shi ma dai abincin dabbobi ne kala. Walam yattakhizu maqarran mu'ayyana, sai irin wa'annan ba su riƙi wani guri guda ya zamanto matabbaci da'iman suna gurin ba, suna yawo ne gwargwadon da suka samu abincin dabbobinsu su ɗan sauka su huta. So wa'annan ba za su yi ƙasar ba. Wa min hadha al-qabil al-mallahun, ce daga irin wannan yanayi din mallahun, matuƙan jirgi. Matuƙin jirgi shi ma kullum kana halin tafiya. Wa ashabu sufun, da ma'abuta jirage da masu hidima a ciki, ba kaɗai matuƙin ba ma wanda suke taimaka masa. Su ma alazina kanat manaziluhum fiha ma'ahum, suna tafe tare da gidajensu, tare da hotel ne, tare da wane ne. Da su ma suna tafe tare da mene manzil a cikin wannan babban jirgi ɗin, a nan babu ƙasar. Fa yajib ala amsali haula at-tamam, wajibi ne akan wa'annan su cika sallah fi sairihim al-makhsus, a tafiya takamamma wacce ta zamanto irin wanda ya saba ne ta sana'arsa. To yanzu ga wata fuska. Nam law safaru li maqsadin akhar min hajjin aw ziyara. A yanzu ba tafiyar tuƙi kawai na tuƙi ba ne, a yanzu wata tafiya ce zan je Karbala ne misali a jirgin ruwa, hajji zan je hajji ne. To a irin wannan yanayi fa ya ce a'a, idan wannan ne to za ka yi ƙasar. Nam law safaru li maqsadin akhar, saboda wani guri ɗin, min hajjin aw ziyara, za su tafi hajji ko za su ziyarci imamai wa nahwihima da makamancin waɗannan, kassaru ka gairi, su yi kasaru kamar da sauran jama'a suke. Walau sara ahaduhum li ikhtiyari manzilin maksus, sai suka aike wani ya je ya nemo musu inda abincin dabbobi yake. Arra'id da suke cewa la yukazzib ahla, suka aike wani ta nan nahiya, ka je ka duba mana ina ne za mu yada zango, ina ne za mu sauka. To sai ya fita domin nema musu guri. To zai ƙasar ko ba zai ba? Law sara ahaduhum li ikhtiyari manzilin makhsus aw li talabi mahall al-ma' wal 'ushb, yana so ya duba musu inda za su yada zango. To yaya? Wa kana yablugh masafa, inda zai je din ya kai masafa, ya kai haddin ƙasar. Fa fi wujubil qasr aw tamam ishka. To wai mu ce tilas ya cika ko tilas ya yi ƙasar, akwai matsala. Ya zai?
Fala yutrikul ihtiyat, ya haɗa biyu. Alhamdulillah rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alaikum salam.
Na mutumin direba ne.
To.
Kuma yana da guri na musamman da kullum nan yake zuwa.
To.
To sai zamanto aka neme shi ya je wani gurin da dama ba nan yake kai kawo ba. Nan ma sai ya cika sallah.
In ce dai harkar tafiya ce dai. Eh, inda ita ce dai shikenan.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari darasin ahkam daga littafin Tahrirul Wasila ta Imam al-Khumaini Quddisa Sirruh, daga bakin Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das Hafizahullah, kuma wakilin shari'a na Ayatollah al-Uzma As-Sayyid Ali al-Khamenei da mazulluhu a Najeriya. A yau Asabar 13 ga watan biyu shekara ta 2021, a wannan husainiya ta Rasul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke Hauzatu Bakirul Ulumi alaihi salam dan bare a nan cikin birnin Kano. Kuma wannan darasi ne yau shine darasi na 83 cikin jerin darussan da Malik ke karantarwa a wannan littafi mai albarka. Da neman ƙarin bayani za a yi tuntuɓar mu akan lambobin mu kamar haka: 08066023624 ko kuma 08058808230. Ga masu bibiyar karatu kuma Telegram da WhatsApp za su iya neman mu akan lambar farko da muka fara, wato 08066023624, ko a YouTube akan channel ɗinmu mai suna Rap Shi'a Nigeria. Idan ka shiga ka danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatukanmu da zarar mun ɗora. Wahada Islamic Studio ɗan bare ke kawo muku waɗannan darussa masu amfani. Allah amfani da mu gaba ki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.